Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai.
Salamu alaikum.
Hello, wa alaikum salam.
Broda, barka da rana. Yawwa, ya ayyuka?
Yawwa, alhamdulillah, ya aiki?
Gashi nan muna yi.
Harkan nan shiru ban ji daga gare ka ba. Ya ake ciki?
Moda, ba matsala. Duk dai takardun nan kamar yadda ka sani, wasu sun samu, wasu kuma ba su kammala ba. Amma tun da dai na ji alert, kai ka san matsala ta. To zuwa yamma insha Allah za ka ji na kira ka. Eh, ba damuwa.
To alhamdulillah. Na gode, sai na ji daga gare ka.
To alhamdulillah, na gode. Ba matsala, sai na ji ka.
Kullum sai na faɗa maka. Wai me yasa ina gaya ma ka daina yawan nuna ɗarɗar akan wannan harkar? Idan fa harkar nan ta zo ta suɓuce, na rantse ma da girman Allah sai ka fi kowa shiga hannu. Ya ga abin da nake nuna ma, kai ne yawan nuna tsoro, ka dinga kwantar da hankalinka. Idan harkar nan ta zo ta ɓare, na rantse ma da girman Allah sanda zan silale ma ba wanda zai sani, kai ka fi kowa sanin halina.
Wallahi ni Solari kawai lamarin sabuwar mahaifiyar nan tawa ne wallahi ke rikitar da ni wallahi.
Dakata da Allah, ina zuwa. Ina yawan gaya maka, ni ma da farko zuwan mu gidan nan na zaci jirgin mu ta ɓaro. Sai daga baya da muka zauna yau da gobe na gane cewa a haka halin ta yake. Dole a haka zaka ci gaba da lallaɓa ta. Yaushe rabon da kwaɗu sai fa yanzu Allah ya dawo da kai, ai dole sai a hankali za ku saba. Ya kake irin wannan ne Ali? Da Allah ka dinga yawan kwantar da hankalinka.
Solari, Hajiya Sara ce ta yi min text message. Wanjin same ta.
To ka je mana. Maybe akwai wata magana da za ku yi ko?
Ba dama, bari in je in same ta.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranke daɗe, barka da hutawa.
Barka dai Aliyu. Dalilin da ya sa na kira ka. Ga wannan takardar.
Ba zai ɓoye ba.
So nake ka ba mai girma Matawalle da hannunka. Zai ƙara ba abin muhimmanci sosai.
Gaskiya ne ranke daɗe. Na gode ranke daɗe.
Ba komai.
A tashi lafiya.
Shikenan.
Barka da fitowa. Ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau. Ah, ashe an samu takardun kenan.
Eh, an gansu.
Ai cikin ikon Allah ashe inda muka san Aliyu ya ajiye takardun canja musu guri aka, sai daga baya aka yi waya aka ce an gansu.
Gaskiya na ga takardu, kuma sakamakon credentials naka ya yi kyau. Hakan ya tabbatar min da cewa ka nutsu ka tsaya ka yi karatu. Kuma hakan na nuna min lallai kai jini na ne kuma kamar ni kake wajen neman na kanka Sannan kuma da jajircewa da ƙwazo.
Ai Aliyu ba daga nan ba, saboda kowa zancen himma da ƙwazonsa yake yi akan duk abin da ya sa a gabansa. Gashi kuma yana da kazar-kazar wajen nema.
Kar ka damu, ina tabbatar maka da cewa zan baka aiki a babban masana'anta kuma zan duba ma gurbin da ya kamata.
Na gode sosai. Allah ya ƙara arziki, Daddy.
Amin, Allah ya maka albarka.
Na gode.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya taimake ka.
Na'am, Hajiya Sara, barka dai.
Barka da shigowa.
To, dama ina so mai ki wata magana ne. Yanzu muka gama magana da Habiba. Na ga to ya kamata a ce ke ma na same ki mun tattauna da ki.
Allah ya sa da lafiya da Allah ya taimake ka.
A lafiya lafiya, magana mata alheri ce. Wato ɗanku ne Aliyu, maganar takardunsa da na sa ya kawo ɗin nan, to an samo su, ya kuma kawo min takardu, kuma takardu sun yi kyau.
Masha Allah, na ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya taya shi jagora.
Amin amin. To abin da ke faruwa shine takardun na ga cewa ya cancanci a ɗauke shi a bashi mukami a babban ma'aikata.
Masha Allah. Sannan Allah ya taimake ka. Ina neman wa Aliyu ɗana wata alfarma guda ɗaya.
Wata alfarma kenan?
Idan ka tashi bashi aiki, ina so ka bashi babban ofis na gani na faɗa.
Ke ko me ne dalilin na faɗan haka?
Habaran kai daɗe. Ka duba fa rayuwa Aliyu gaba ɗaya ka gani, abin tausayi ne. Yaro ne fa da ya ba hannunka fa tun yana ƙarami, wanda bai san ciwon kansa ba. Allah kaɗai ne ya san irin mutanen da ya shiga hannunsu kuma ya rayuwa da su.
Haka ne.
Kuma daga baya Ubangiji Allah ya kuma dawo maka da shi.
Allahu akbar.
Amma dai yanzu da ya da hannun mahaifinsa, baka da abin da za ka masa yanzu illa ka nuna masa soyayya da kuma gata.
Na gode da wannan magana da kika faɗa, Hajiya Sara. Hakika kin faɗa gaskiya, kuma insha Allah haka za a yi. Sai ki dinga yi mishi addu'a.
Insha Allah.
Yawwa.
Na gode, Allah ya taimake ka.
Ba damuwa, sai ki mutu.
Yawwa.
Ina jin kai, Alhaji. To ba komai, Alhaji. Insha Allah zan yi misali manaja magana gobe in Allah yadda kayanka za su iso. Na gode, sai an jima. Malam Ali, sannun ku da zuwa. Bismillah, zauna mana.
Kaga malam, ba zama ba ne ya kawo mu. A ziyarar da na kawo wannan ma'aikatar na leka office office, babu office ɗin da na ana aikata abin da bai dace ba sai wannan office ɗin.
Malam Ali, ban gane inda magana ka ta fuskanta ba.
Na shigo office ɗin nan na tarar da kai da waɗannan mutanen kun barbaje kuɗi a nan gurin, bayan office ɗinka ba office ɗin ma'aji ba ne ba. Wannan ne yake nuna akwai wani rashin gaskiya da kuke so ku aikata. Bayan mahaifina ya yarda da kai ya ɗora ka akan dukiyarsa.
Malam Ali, ina ganin ka da wata kima da daraja da martaba sakamakon ka fito daga gidan Alhaji Abubakar Matawalle. Amma ka bani mamaki. Kuma koma abin da kake faɗa hakan ne, to ina ruwanka? Saboda kai ba ma'aikacin wannan ma'aikatar ba ne ba.
Dan ba ma'aikacin wannan ma'aikatar bane, amma ai ka fi kowa sanin cewa shi jinin mai girma Matawalle ne. Saboda haka yana da hurumin da zai iya daƙile duk wata ɓarna da take ƙoƙarin tasowa akan dukiyar mahaifinsa.
Kai, dakata da Allah. Ka bari waɗanda suke da hurumin abin su yi magana, ba kai ba ɗan karere. Kar ka sake saka min baki. Idan ka ƙara min magana zan ci mutuncin ka wallahi.
Umar Hashim.
Tsaya da Allah, Malam Ali. Ka je ka tambayi kanwarka Hajiya Nafisa. Ka san dai yanda shi ɗan yake tsoron kaidin mata ko? To ka je ka tambaye ta, babu irin kaidi da sharri da jiji da kan da bace a cikin wannan ma'aikatar ba, saboda tana ganin ita ya ce ga Alhaji Abubakar Matawalle. Kuma duk ta yi su ne saboda ni. Ka je ka tambaye ta, amma ba ta ci nasara a kaina ba. Saboda haka idan har kana so ka burge ni, kana so ka ba da gudunmawa a wannan ma'aikatar ta mahaifinka, ka zo ka fara aiki a wannan ma'aikatar sai ka ba da gudunmawa. Fita min daga ofis.
Haka faɗa?
Eh, haka na faɗa.
To kai da ɗan halak. Solari, da Allah wuce mu wuce da Allah.
Fita! Ku fita!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri.
In fita in bar masa ofis ɗinsa. In fita in bar masa ofis ɗinsa fa yake cewa. Lallai samun waje.
Aliyu, kar ka damu da wannan hargagin na banza da na wofi da Umar Hashim yake maka. Ba komai bane illa borin kunya na ya tara mutane suna sama da faɗi da dukiyar mahaifinka, sai gashi kwatsam Allah ya kawo mu.
Kai Solari, anya ba koma zan kaddamarwa da wannan Umar Hashim ɗin ba kuwa?
A'a, ba haka za a yi ba Aliyu. Abu komai a hankali. Ba na son mu dinga yin gaggawa a wannan aikin. Ni dai abin da nake so da kai, Allah ya sa wannan tada jijiyoyin da wuyan da yake yi ba ta baka tsoro. Duk da na yaba da wannan acting ɗin naka.
Shikenan Solari, amma wannan Umar Hashim ɗin bari dai na fara zuwa aiki. Sai na nuna masa ni ba mace bane, ni namiji ne, kuma sai na nuna masa aikin mala'ika daban da na aljan. Har wani yana cewa wannan ƙanwata Nafisa, ni an gaya masa ni mace ne?
Yawa Aliyu, haka ake so. Aiki cikin nutsuwa, cikin hankali. Saboda haka nake so in dinga ganin ƙwarin gwiwa gurinka a koda yaushe. Yanda target ɗin Hajiya Sara zai tafi mana daidai. Yanzu ka san me za a yi? Mu je kawai mu koma gida mu sake sabon shiri yanda target ɗinmu zai tafi mana daidai.
Shikenan, mu je.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Aliyu, lafiya? Na ganka a cikin wannan yanayin? Me ke faruwa?
Ranke daɗe, Umar Hashim ne ya ci min mutunci, ya gaggaya min magana. Wai ba ni da hurumin da zan sa baki a wani abu da ya shafi aiki ma'aikata. Wai in ina so in yi magana in bari sai na zama ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin sannan in yi magana. Ƙarshe ba kore kare min.
Shi Umar Hashim ɗin?
Samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Tilas rai yayi sosuwa.
Ema Transport Voyageur ta kowa. Ema ba ku da tamka nan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transport Voyageur, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Pi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite, Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite, saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi.
Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Hajiya. Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya. Dawo Hajiya. Dawo. Hajiya. Don Allah, don Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Dama baka damu da mu ba. Duk wannan shekarun da ka tafi kamar mu. Abin da muke ta fama da shi kenan. Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema, dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma za ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne ya hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za a gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gani magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya yi mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi maholkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi maholkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah.
Kuma in mutum yana so ya gwada, ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malama hanna ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna
Ranki daɗe. Sannu da zuwa.
Ranki daɗe, barka da zuwa.
Barka da zuwa, ranki daɗe.
Bismillah, zauna mana. Ku zauna.
Ba zama ba ne ya kawo ni. Gurinka na zo, Umar Hashim, domin mu wata magana. Ka salami waɗannan mutanen su san inda dare ya musu.
Amma ranki daɗe ai.
Dakata. Umarni na baka. Ka sallame su ko kuma ni na sallame su da kaina.
Allah ya taimake ki, ina ganin zai fi ki sallame su da kanki a matsayin ki na matar mai girma Matawalle, saboda ko shi Umar Hashim ɗin in kina nan gurin ɗan kura ne shi a nan gurin.
Ranki daɗe. A iya fahimtar da na yi, ina ga kin zo ne game da abin da ya faru tsakanina da Aliyu. Idan haka ne, to akwai buƙatar Baɗa Yaji da Tanimu su zauna. Saboda duk abubuwan da suka faru a gabansu aka yi, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe.
Muna cikin gudanar da aiki suka shigo mana.
A yanda na fahimta, Umar Hashim, wa'annan mutanen 'yan koranka ne, tare da su kuke cin karanku babu babbaka a ma'aikatan nan. To shikenan.
Allah ya taimake ki, ai ina ganin komai ya zo ƙarshe tun da ga ki ga su ga kuma ɗan mai wannan dukiya a wannan gurin.
Umar Hashim, cin mutuncin da kai wa Aliyu daidai yake da ciwo mai girma Matawalle mutunci. A matsayin Aliyu na ɗansa. Abin matakaici a gaban waɗannan mutanen ka ci zarafinsa. Aliyu girmamawa, mutunta shi da tarairaya shi ya cancanta da shi. Ya kamata ka ƙaskantar da kanka ko da ci maka mutunci yayi. Balantana na san Aliyu ba zai aikata haka ba.
Ranki ya daɗe, da alama duk abubuwan da ya faru baki samu labari a daidai ba. Shi sa har ranki ya ɓaci kika taso su a gaba kuka shigo nan da su. Abin da ya faru, Aliyu sun shigo sun sami mu muna lissafi a nan gurin. Amma a zatansa muna yin almundahana ne da dukiyar wannan kamfani, bayan kuma ba haka ba ne. A zuwansa na biyu sai ya ƙara zuwa ya jaddada min da hakan. Ni kuma sai na ga ba shi da ikon shiga aikinmu. Shi ne na taka masa birki akan abin da bai sani ba don kore shakkunsa. Wannan shi ne abin da ya faru.
Wannan haka yake, ko Tanimu?
Kwarai da gaske, ko shakka babu.
Dalla faratan ku rufe wa mutane baki. Muna magana kuma kuna sa mana baki. Umar Hashim tare da 'yan abi yarima na a sha kiɗan nan naka. Ka sani ni Hajiya Sara Matawalle ina da ikon na sa a sauke duk wanda na ga dama. Na umarci a ɗora duk wanda nake so a ma'aikatan nan. Kuma Aliyu yana da iko da haƙƙin magana idan ya ga ana so a cutar da dukiyar mahaifinsa. Kuma ku sani shi ne magajin mai girma Matawalle. Don haka ku yi kuka da kanku.
Wai ranka ya daɗe, wai dole ne sai mun ci gaba da aiki a cikin wannan ma'aikatar?
Faɗa yaji, in dai ba mai girma Matawalle ne ya ba mu umarni ko kuma ya ce mu daina aiki a wannan ma'aikatar ba, ba za mu daina ba. Kuma duk mutumin da ya riƙe gaskiya da amana, ya tsare abin da aka ɗora shi amana a kai, wannan ba wani abu ba ne, ba kame ba ne wannan abin da suka yi.
Allah ya kyauta.
Amin.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Amma alaikum salam, ranka ya daɗe. Barka da rana.
Barka da Umar Hashim, ya aiki kuma?
Aiki alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Umar Hashim, idan ka samu lokaci ina so ka zo gida, akwai magana da nake so yi da kai.
Ina fatan dai lafiya ranka ya daɗe, saboda na ji yanayin muryarka.
Kar ka damu. In ka zo za mu yi magana da kai.
To shi kenan ranka ya daɗe. Na gode, a huta lafiya. Sai na zo.
Ya, na gode.
Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Tsare-tsare na suna tafiya a daidai kuma daidai lokacin da nake so.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidu. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk gumu duk wahala. Allah ka mana arzikin duniyar lahira darajar
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ji'ilal Imamu li yutimma bihi. Ma'ana an aje liman a gaban mamu ne domin a cika sallah da shi. Idan ya kabbara, mamu su kabbara. Idan ya yi ruku'u, mamu su ruku'u. Idan ya sujada, mamu su ma su sujada. Ba aje mamu a bayan liman ba don kai ruku'u tare da shi ko don kai sujada tare da shi. Ba a aje mamu a bayan liman ba don mamu su riga liman yin ruku'u ko kuma mamu su riga liman yin sujada. Abin da ake so shine duk abin da liman yayi, mamu su ma su yi. Wanda suke yin ruku'u ko kuma suke yin sujada tare da liman su ne abokanan liman. Sannan waɗanda suke riga liman yin ruku'u ko kuma suke riga shi yin sujada su ne yayyen liman kenan. To ku waɗanda kuke yin ruku'u ko kuke yin sujada tare da liman, kun aikata makaruhi. Sannan ku kuma waɗanda kuke riga liman yin ruku'u ko kuke riga shi yin sujada, to lallai kun aikata haramci. Abin da nake so da ku, da kai, da kai, da kai, da kai, ku huɗu kun aikata haramci. Sannan ku kuma ku biyun nan kun aikata makaruhi. Ina horon mu da mu gyara sallar mu, saboda as-salatu imaduddin, ita sallah ita ce ginshiki na addinin musulunci.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Allah ya samu dace.
Ita Izzar So duk kaiminta.
Kun kiyaye abin da ya gaya muku? Saboda ni ba gani nake ba, alhamdulillah. Ku sake sallah.
Alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Yaron nan yana gane karatuna. Tsora kiris, Umar Hashim, na kawo ƙarshen ka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
Umar Hashim.
Ranka ya daɗe.
Na kira ka ne saboda wani dalili. Ka ɗauke ni tamkar mahaifinka, yadda kake girmama ni kake mun biyayya. Sannan kuma a ɓangaren harkokin kasuwanci na ka riƙe mun komai tamkar kana kula da naka dukiyar ko kuma dukiyar mahaifinka. Ina jin daɗin haka sosai.
Ina godiya ranka ya daɗe da irin goyon baya da kuma ƙwarin gwiwa da kake ƙara min. Allah ya saka da alheri.
Amin. Akwai wata alfarma da nake nema ne a gurinka.
Alfarma kuma ranka ya daɗe?
Ƙwarai, alfarma.
Ranka ya daɗe, ka ɗauke ni tamkar kai ka haife ni. Duk Duk wata soyayya da mahaifi yake nuna wa ɗa na samu daga gare ka. Don haka babu wata alfarma da zaka nema a wurina ban yi maka ita ba. Sai dai kuma ranka daɗe, na yi mamakin jin wace irin alfarma ce kake nema a wurina, a matsayina na wanda nake aiki a ƙarƙashin ikonka.
Ka san Allah subhanahu wa ta'ala yana iya ɗaukar mutum ya ɗora shi a wani matsayi mai girma, ya kuma yi mishi ɗaukaka ya azurta shi. Amma kuma ba mamaki a wannan matsayin da yake ya kasance akwai wani abu wadda ya rasa. Samun wannan abun kuma kuɗi ko wani mulki da yake da shi ba zai bashi wannan abun ba. Wannan shine dalilin da yasa na roƙi alfarma a gurinka. Saboda haka kai mamaki. Umar Hashim, ɗana Aliyu ya nuna yana da sha'awar ya aiki a ƙarƙashina. Kuma kamar yadda ɗabi'ata take, duk mutumin da ke so ya aiki a ƙarƙashina na kan sawa ya ɗauko takardunsa na karatu in ga cancantarsa. Na sa shi ya kawo takardun nan kuma ya kawo su. Sai na fahimci cewa ya karanci abin da ya shafi fannin kasuwanci. Da na tsaya na gama yin nazari, sai na ga cewa ba shi da wani gurbi da ya cancanci a ce an ɗora shi a kai illa matsayin da kake a yanzu. Ina neman alfarma ka bani wannan damar. Ina son ɗora Aliyu akan kujerar da kake. Kai kuma ka zaɓi duk inda kake so, duk ofis ɗin da kake so, ko a wannan masana'antar ko kuma sauran masana'antu da nake da su a faɗin ƙasar nan. Kai in ma inda nake da hannun jari ne a wata ƙasar, na amince za ka iya komawa can. Wannan ita ce alfarmar da nake nema.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Domin gyaran zamantakewar iyalina da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin Musulunci.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count, wato sinkewar manni, Ko kuma ƙarancinsa.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation, wato istimina'i, biya wa kai buƙata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Muna da ingantattun magani zamantakewan aure tsakanin mace da kuma namiji. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma, wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura ko mai zubar da jini.
Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa.
Da ma cututtukan da suke damun al'umma.
Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararrun injina na gwaje-gwaje matsan matsalarka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci, ba zai mu mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku iya neman mu a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street, fuskar Forestry, daidai junction in Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa, Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello, El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Ga masu bukatanmu za ku iya ɗaukar nambar mu ta WhatsApp kai tsaye kuma na magana. Ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobinmu kamar haka. Muna tura magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa.
A tare da sabulun Nafisa da kuma turaren Nafisa, muna tare da turaren Iclas Baby Splash, turaren yara jarirai, matasa da 'yan mata.
Sabulun Nafisa yana maganin ƙyazbi da dattin jiki, haka zalika yana sa laushin fata da kyan fata.
Idan na shiga kasuwa, mutane sukan tambaye da wani irin turare nake amfani. Turaren Nafisa shine amsa, domin yana da ƙamshi mai gamsarwa kuma sannan yana hana warin jiki.
Daga cikin tambayoyin da ake mun bayan an kalli shirin Izzar So, wani man gashi nake amfani da shi domin yawaltar gashina? Man gashi na Nafisa shine sirrin. Yana maganin dandruff kuma yana sa baƙin gashi da kuma tsawon gashi. Maza da mata duk za mu iya amfani da shi.
Domin samun waɗannan kayayyaki namu, sai ku kira waɗannan lambobi na dilolin da muke da su a kowace kasuwa da ke faɗin jihar Kano. A kasuwar Sabon Gari muna da Mansur MBI, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Ƙofar Wambai kuma muna da Muktar ɗan kasuwa, sai ku kira wannan lambar. A kasuwar Kurmi kuma muna da Malam Abu na Jinjiri, shi ma sai ku kira wannan lambar. Sannan idan kana so ka zama dila a ko'ina kake a faɗin Najeriya, sai ka tura text a wannan lambar. Adres ɗin kamfaninmu yana nan akan titin Ibadan zuwa Lagos da ke Ogun State. Mun gode, sai kun zo.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi. Ku nemi naku a kasuwa.
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.
Ina ma'abota ƙamshi, samari da 'yan mata, kai har ma da amare, ku zo ga naku turaren Izzar So. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzar So har ku wanke kayanku, yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzar So a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai, da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08085835456.
Ba zan taɓa mantawa da ke ba, domin ke ce mace ta farko.
Na dace da ke, kin dace da ni. Ki buɗe idonki, ki fuskanci masoyinki na gaske wanda baki da kamar shi a duk duniya.
Ina son ki bar min Aminin layi na har abada. Ni kuma duk yanda zan yi, zan yi ƙoƙari domin ki zama mata a cikin gidan nan.
Ina yarinya, me zan yi da tsoho?
Banda kaddara, me abban ba zai yi da ke?
Aminullah.
Saboda ƙaunar da nake maka a cikin jinin jikina take.
Ni ba na so in zama sanadiyan ɓatawanki da mahaifinki. Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka.
Ba zan iya ba.
Aminullah.
Ya kamata kiwo kanki adalci, ki yi min adalci, sannan kiwo 'yar uwarki adalci.
Soyayyar karar kanta bata san adalci ba.
Tsaikonsa ya kai kara, tsaikonsa ya kai magana, tsaikonsa ya kai duk abin da yake so. Aminullah.
Wannan yar fa da za a aura, yar ki ce.
Wallahi ba 'yata bace, 'yata ai ba za ta auri mijina ba.
To ai mana ce da wannan.
Wallahi dan ubanta yanzu nan za ta bar gidan.
Ko kuma ke ki bar gidan ba?
Ni?
Aminullah.
Na ji ko amaryata?
Kana fa jawo min tsangwama da tsana a cikin wannan gidan.
Ba fa wani abu ke damun su, wallahi kishi ne.
Saboda me?
Saboda kaddarar rayuwa.
Irin wannan soyayyen da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne.
Babu alkhairi a tattare da kai ko misƙala zarratin.
A'a Alhaji, ya isa.
Ka buɗe idanunka ka ga haske.
Masu ganin bayan su kuwa cacin da suke bugawa irin gambala ce, wato ta dutse da kuma dutsen wuta. Aminullah.
Yara ne irin 'ya'yan masu kuɗin nan wanda duk abin da saka nema a gida ana yi musu.
Karki yadda mu bawa masoya kunya a idon duniya, sai da so ake yin rayuwa kuma sai da shi ake farin ciki.
Kuma na san cewa a gare ni kai ƙololuwa ne a duniyar ƙaunata.
Shiri ne wanda kuka kalli zango na ɗaya yadda aka sha turka-turka domin ganin cewar sai an kai shi kasa, kuma Allah kaɗai shi zai yi masa. Aminullah.
Abba aure zai ƙara.
Saboda sai kin haƙura da Aminullah zan samu damar ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Mutuwa ta tazo.
Ashe kai ɗan tsintuwa ne ma.
Za mu kai kama inda ba za ka taɓa dawowa ba.
Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos.
Kai lafiya?
Aminullah.
Menene tsakaninka da Azima?
Alaƙar da ke tsakanina da Azima ta yanke.
Sadaki kawai nake so.
Na riga da na haramta wa kaina soyayya da kuma aure a wannan duniyar.
Aminullah.
Billahi azimu maganan auren nan na shirye.
Ai da ka auri wannan yarinya Abba, kun da ka auri mata uku.
Ke laifin mene miki Azima? Wannan mugun fata ne ai. Yarinya karama da ke me zaki da tsoho? Ba sai ni ba.
Aminullah. Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
Dan Allah baba, menene asali na?
Duk mutumin da ya zama mutumin kirki, to mutanen banza za su kalubalance shi. Duk mutumin da ya zama mutumin banza, mutanen kirki za su kalubalance shi. Kowaye kai ba za ka huta ba.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna wato Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Aminullah.
Domin ke ce mace ta farko da kika sani a cikin tashin hankali da rudani, kuma ni kaina ban san yaushe zan fita daga cikinsa ba.
Wannan shirin zai fara zuwa ne 1 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Aminullah.